Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Labarinsu, kashi na 29. Hannayensa ya ware tare da zuba su a cikin aljihun wandonsa, ya so mataka zuwa gabanta. Gana haka ya ƙara Rabi ƙami wurin ci gaba da nuna masa wuƙar. Sai dai kuma ko gezo bata ga yayi ba, nufota yake gadan-gadan, har ya iso gabanta bata bar nuna shi da wuƙar ba. Sai zare masa ido take kamar za su faɗo, kuma bai daina tahowa gare ta ba, har sai da ya riski wuƙar har tana taɓa jikinsa. Da sauri Rabi'a ta janye wuƙar zuwa gefe. Ba shiri ta callar da ita a can gefe tana ƙara matsawa baya. Shi ma kuma bai fasa ba. Binta yake tana ja da baya, har sai da ta kai jikin wata cabinet. Ai na san ba za ki iya cutar da ni ba, ya faɗi yana kafe ta da idanuwansa. Rabi'a ta haɗiye wani abu tana mai kawar da kanta gefe. Kuma ita kanta ta san gaskiya ya faɗi, ba za ta iya cutar da shi ba sam. Ko me zai mata ita ba za ta iya masa koman ba. Amma saboda ƙarfin hali irin nata sai cewa ta me zai hana na cutar da kai idan ta kama ma har kashe ka sai na yi. Tana iya jin sautin murmushinsa. Ya fitar da duka hannayensa daga cikin aljihu sannan ya mata rumfa a tsakiyarsu. Ya ƙara matsar da fuskarsa kusa da tata da ke kallon gefe. Ba za ki iya cire ko da silin gashi ɗaya daga jikina ba, saboda kina so na. Ki yadda kawai. Ko ki yadda ko kar ki yadda, amma ta Raja. You love Raja. Oh, I mean Z. Yeah, Z. Bashiri Rabi'a ta fara ƙanƙame jikinta wuri guda, ta rintsa idanunta gangan, ta shiga kokawa da numfashinta da ke shirin fita gaba ɗaya. Hannunta da ke kan rigar jikinta ta ƙanƙame tare da rigar. You see? Magana kawai ne miki ma ta sa kika shiga cikin wannan halin. Ina ga idan na ba tare da ya ƙara shi bai sauke hannunsa na dama, sannan ya sako shi ta bayanta, yana turo ta zuwa jikin shi. Hakan ya sa Rabi ta ƙara ƙanƙame idanta. Don haɗuwar jikunansu, sai sa ta ji kamar wani irin electric shock ne ya faru a tsakaninsu. Kuma hakan bai ishe shi ya gama wargaza tunaninta ba, sai da ya sauke ɗaya hannun nasa ya kama gefen fuskarta da shi, yana ƙara kusanta fuskarsa da tata. Allah ne ya ara mata ƙarfin da ta yi amfani da shi wurin tura shi zuwa baya. Da Allah ka rabu da ni, ni ba na buƙatar ka a rayuwata. Tun ba yau ba na faɗa maka haɗuwata da kai kuskure ne. Ka ƙyale ni Zaid, don Allah ka ƙyale ni. Ta ƙara shi hawa yana sako mata. Ni kuma ina buƙatar ki a rayuwata. Ina son ki, ina matuƙar son ki. Don Allah ki fahimta. Rabi'a ta share hawayen idonta, sannan a dake ta ce, a haka kake so na? Ni fa ba kamar sauran mata ba ce. Ina da bambanci da su. Maza biyar, biyar ne suka haike min. A haka kake so na? To ka sani, ni ba ni da wannan martabar ta ƴa mace. Ban mallaki komai ba sai raina. Idan ka ce za ka ci gaba da kusanta ta irin haka, ina mai tabbatar maka da cewa ran nawa ma zan rasa shi, nan ba da jimawa ba. Ta faɗa haka ne don ta tunzura shi ya rabu da ita, kuma tana ganin kamar ya manta abin da ya faru da ita ne. Dan da a ce yana tunawa, da ba zai aure ta a yadda take ba. Shi yasa ta yi ƙoƙarin tunatar da shi. Raja ya ɗaga kafaɗarsa ta dama yana shafa sumar kansa. Me take so ya ce ne? Wace hanya zai bi don ya gane da ita irin son da yake mata? Da wani yare take so ya mata magana don ta fahimci kalar son da yake mata? Dan kafin tsautsayin na ya auku yake santa. Yanzu kuma kawai don ƙaddara ta same ta sai ya rabu da ita? Wannan ma ba mai yiwuwa ba ne. Santa a cikin jininsa yake. Baya jin zai iya rabuwa da santa ko me ta zama a duniya. Kuma yana fatan bugu na ƙarshe da zuciyarsa za ta yi ya kasance da sunanta ne. Ya lashe leɓensa yana sakin sumar kansa da ya riƙe. Amma ta, ni, ya nuna kansa sannan ya ci gaba. Ba don komai nake son ki ba. Ba na son ki don kina da wani abu. Ba na son ki don kin mallaki wani abu. Haka kuma ba na son ki don ina buƙatar ki wadata ni da wani abu. Zuciyarki kawai nake buƙata a da wuya. Da zarar kin mallaka min ita, zan nuna miki so. Zan nuna miki yadda ake so. Zan koyar da ke so. Zan nuna miki yadda karyayyar zuciya kan haɗe ta dawo mai kyau fiye da sabuwa. Zan tabbatar da na ƙawatar da duniyar ki amma ta. Ko da sau ɗaya ne. Dan Allah, ki gwada ni. Ki gwada mallaka min zuciyarki ki ga kamun ludayina. Na roƙe ki. Please. Rabu ta buɗe idanuwanta da ke limshe, ƙwallawa tana bin wata. Ta sauke idanata akan Raja da ke durƙushe kan gwiwoyinsa a gabanta. Yana roƙonta abin da za ta iya mallaka masa cikin sauƙi. Ya Allah, me yasa wa ita nata ƙaddarorin ba su da sauƙi ne? Ta san da cewa soyayyar Z na ɗaya daga cikin ƙaddarorinta na duniya. Wannan haka yake, kuma a rubuce yake.
Durƙushewa ita ma ta yi a gabansa tana kallon idanunsa. Raja, ni ba ni da wani abu da zan baka. Fanko, fanko ce ni. Na zama wata iri. Saboda kawai ƙaddara ta faɗa min. Ƙaddara da ba ni na tsarawa kaina ba. Ƙaddara ce Faraj. Ƙaddara ce. Amma haka ya guje ni. Saboda wannan ƙaddara da ban jarabci kaina da ita ba. Kuma na san ko ba ya ba, babu wanda zai iya aure na a ƙaddarar da nake. Kai ma kawai dai ka dage ne, amma ni da kai ba mu dace ba. Kafin ta kai ƙarshen kalaminta, zai dai saka hannayensa duka biyu ya janyo ta jikinsa, tare da haɗe bakinsa da nata. Ƙwalla mai ɗumi ta sako daga idon kowannensu. Rabi'a ta kama bayan rigarsa gam, danji take kamar za ta zame daga hannayensa. Kamar ƙasa ce za ta tsage biyu, ita kuma ta rubuta ciki. A hankali zai dai saki bakinta yana rungume ta, tare da shafa sumar kanta da ke cikin ɗan kwali. I adore you, Adawiya. Ina son ki koda ba kya gani. Ina son ki koda baki da ƙafafu. Ina son ki koda baki da hannaye. Adawiya, koda mutuwa kika yi, ba zan daina son ki ba. I love all of you. Kalamansa ba ƙaramin tasiri suka yi a zuciyar Rabi ba. Dan tsabar tasirin da suka yi, Rabi'a ba ta sassan da ta ɗago da hannayenta ta ɗora su akan bayan Zaid ba, tana ƙara ƙanƙame shi a cikin jikinta, tare da ƙara kukanta sauti. Sai dai kuma cikin sakan ɗaya, biyu, uku. A cikin na ukun ta yi sauri ta ture shi, saboda wannan fuskar tasa da ta hango. Fuskarsa a lokacin da ya harbi wannan bawan Allah. Da sauri ta miƙe da gudu ta bar kicin ɗin. Ɗakin da yake a matsayin nata ta faɗa tana banko ƙofar da ƙarfi, tare da jingina a jikin ƙofa. Ta silale ƙasa tana fashewa da kukan da bata san daga ina yake fitowa ba. Ƙafafunta ta takure a jikinta tana sunkuya da kanta a cikin kukan. Ita da Allah zai ɗauranta ma da sai abin ya fi mata sauƙi. Ƙaddarorinta suna da tsauri, ga su kuma a layi, wata kan wata. Har ta bar kicin ɗin, kan Raja a sunkuye yake. Da kyar ya samu ya ja da baya zuwa jikin kabinet. Ya jingina da ita, sai sauke numfashi yake da sauri-sauri. Zai iya cewa a karo na farko kenan a rayuwarsa da ya nadama shiga aikin DSS. Wai me yasa? Me yasa komai nasa akan soyayya Adawiya yake da wahala haka? Ya tabbatar ba daban wannan aikin ba, da ba za ta gan shi ya harbi wani ba. Da ba za ta kishi tana masa kallon makashi kamar haka ba. Dose ma ya ji ya tsani rayuwar. Ji yake kamar kansa na tiriri. Cike da fusata ya ɗaga hannunsa na dama yana dukan kabinet ɗin da ke bayansa. Ya gaji, dole ya ƙarƙare aikin nan cikin wannan satin. Dole ya kawo ƙarshen komai. Rabi ana zaune a falo tana kallo, jin wani sauti mai kama da ƙarar kiran waya, ya sa ta jiyo ta kalli ƙofar ɗakin Zaid. Mamaki ne ya kama ta a sanda ta fahimci cewa tabbas sautin kiran waya ne ke tashi daga ɗakin. To bai fita ba ne ko kuwa? Ita dai ta san da sassafe ya fice daga gidan, amma kuma yanzu ga ƙarar kiran waya tana ji. Doye da aka yi ya manta wayar ne. Bakinta ta taɓe tare da juyawa ta ci gaba da kallonta. Jin sautin kiran wayar na ƙara tashi ya sa ta ƙara waigowa ta kalli ƙofar ɗakin nasa. Ko dai wani abin ne ya faru? Ta tambayi kanta a sanda take miƙewa. Ɗakin ta nufa, sai dai ga mamakinta ba ta ga wani abu mai kama da waya a ɗakin ba. Har ta juya za ta fita, ƙaran kiran waya ya ƙara dakatar da ita. Hakan ya sa ta jiyo ta shiga bin inda sautin yake fita. Can cikin loka ta ji sautin, don haka ta buɗe loka. Sai ta yi arba da wata kalar waya da za ta ce ba ta taɓa ganin irinta ba. Har zuwa lokacin wayar na ringin. Ta kai hannunta ta ɗauki wayar, amma kuma babu lamba bare suna. Gaba ɗaya ta riga ta gama shiga duniyar mamaki. Wani irin abu ne haka? Daga kiran ta yi tare da kara wayar a kunnenta. Ta yi shiru ba tare da ta ce komai ba, kuma daga ɗaya ɓangaren ma sai ta ji shirin. Hakan ya sa ta yi ƙoƙarin sauke wayar, sai kuma ta tsinto wani ɓangare na Zaid, wani ɓangare na gaskiyarsa da take tutiyar ta sani, wani ɓangare da ɗaiɗaiku ne cikin mutane kawai suka sani. Lion, umarni ya zo daga sama. Duk yadda za ka yi kai don ka kawo ƙarshen wannan aikin. Oga ya ce ba zai iya jira sama da haka ba. Saboda haka sai ka san yadda za ka yi don ka miƙo duka hujjojinka da ka haɗa. TOC, Douglas Crescent, Ƙaura District, Game Village, Abuja. Zaid. Zaune yake akan kujera yana fuskantar Roda, wadda ke daddana system ɗin da ke kan cinyarta. Hankalinsa rabi na kanta, rabi kuma yana ga wayar da yake ta jira. Don ko a jiya ya aika ofis ɗinsa saƙon yana son magana da ogansu. Ya san da cewa yau ɗin nan za su kira, amma kuma ba zai iya jure zaman gidan suna cikin wannan hali shi da Adawiya ba. Ba zai iya zama a gidan tana gudunsa ba. Gwara ya bata space ko ta samu damar sararawa a gidan. In ya so bayan ya koma sai ya amsa kiran. Jude, zo ka gani, cewar Roda. Mamaki mamaye da fuskata.
Idan ta kyar akan system ɗin gabanta. Da sauri Raja ya miƙe da gefenta yana kallon system ɗin. A jiya suka samu footage na CCTV kamera ɗin da ke layin da aka cillar da Adawiya bayan da aka haike mata. Ba ƙaramar wahala suka sha ba kafin suka samo footage ɗin. Sannan kuma suna da tabbacin footage ɗin shine zai kai su ga ƙarshen binciken da suka fara. A tare suka jiyo suna kallon juna shi da Roda bayan da bidiyon ya kai ƙarshe. "Usman?" Roda ta tambaya tana dubansa. Nan take idan Raja ya kaɗa ya ja. Babu abin da Roda ke iya hangowa sai wutan masifa da tashin hankalin da ke cikinsu. "Ba zan basu ba," ya faɗi yana miƙewa. Da sauri Roda ta kamo hannun shi tana mai da shi inda ya miƙe. Ta shiga girgiza masa kai alamar a'a. "Zuwa yanzu case ɗin ya zama biyu Z. Ka fara miƙa hujjoji game da Alhaji Bala tukunna. Idan an ba mu izinin kamo shi, sai mu haɗu mu kamo su su duka." Kafaɗarsa ta dama ya ɗaga yana mai cije leɓensa na ƙasa. "Kin tabbatar da haka ya kamata a yi?" Roda ta gyaɗa masa kai cike da tabbatarwa. Unguwar Madalla, Suleja, Niger State. Habiba ce zaune a tsakar gida tana ɗinɗima jikinta da ruwan ɗumi. Kwana 3 kenan da aka sako ta daga hannun 'yan sanda, kuma dukan da ta ci a hannunsu ne har yanzu bai bar jikinta ba. Dan ta doku ba ƙarya. Ita ta yi mamaki ma da suka sako ta da wuri haka. Duk da shi ɗan Lami ma ko kwana bai yi ba a wurinsu. Sallama Saratu ta ji daga bakin ƙofa, hakan yasa ta juya tana kallonta. "Sannu Umma, jikin ne?" Habiba ta gyaɗa kai tana matsa kafarta. "Amarsu kenan, daga ina kike ne?" Habiban ta tambaya kamar ba ita ba. A sanda Saratun ta karɓi ƙyallen hannunta ta shiga ɗinɗima mata jikin nata. Saratu ta yi murmushi, "Gidan safari da naje, zuwa gobe za mu fara rabon cingam." Habiba ta gyaɗa kanta. Zuwa yanzu ta fara shiga hankalinta, ta fara gane gaskiya da akasinta. A jiya Saratu ke faɗa mata cewar wai Rabi ta yi aure, kuma wannan mai kamar tata ne ya aure ta. Sai kuma ganin nutsuwarta da ɗan Lami ya fara yi, ita ma ta sa ta shiga taitayinta, ta gane cewar Allah ɗaya ne. Don kuwa gashi dai, duk wannan abubuwan da ta yi ta yi ba su hana Rabi auruwa ba, kuma duk wannan makirce-makircen da ta yi ba su hana ikon Allah faruwa ba. Wata sallama suka ji a cikin wata murya mai kama da ta mama. Cikin sauri kuma a tare suka kalli ƙofar gidan. Sannan cikin daƙiƙa ɗaya suka miƙe a zabure. Kallonta suke suna son su gane wace ce. "Ni ce Umma, ni ce mamanki." Cikin kuka mama take faɗin hakan tare da sakin jakar hannunta. Hannu na karkarwa Habiba ta nuna maman da ke tsaye a gabanta. Mama, mama? Tsaye take a gabansu, jikinta ɗauke da cikin da ya fara fitowa, ga wasu ƙuraje da suka baibaye mata jiki. Ta wani irin rame ta ƙwarzane, ta yi baƙin ƙirin da ita. Allah kenan. Za ka yi ta saɓa masa yana ara maka dama. Rana ɗaya kuma idan ya tashi kama ka, sai ka gwammace ba a halicci mai kamar ka ba a duniyan nan. Domin kuwa shi ya fi kowa iya kamu. Number 86, Garki 2, Abuja, Raja. A hankali ya tura ƙofar falon ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Cak ya tsaya sakamakon ganin Rabi a tsaye a tsakiyar falon, hannayenta haɗe a ƙirji, ta kafe shi da wani irin kallon tuhuma. Duk wani ƙwarin gwiwa da ya zo da ita don ya mata wasu tambayoyi game da abin da ya faru da ita, sai ya ji ya gushe. Kallon da take masa yana ƙara sawa ya ji ya muzanta, dan ita ba ta kallon sa a matsayin miji a gare ta ko yaya, kallo take masa a matsayin ɗan daba kuma makashi. Ya haɗiye wani yawu, sannan ba tare da ya ce mata komai ba ya ɗauki idonsa daga kanta ya shiga ƙoƙarin nufa ɗakinsa. Sai dai me, tsilim ya ganta tsaye a gabansa, tana ci gaba da kallonsa cike da tuhuma. "Waye kai?" Tambaya ta doka wata ƙatuwar ganga mai aman gaske a cikin kan Zaid. Ya kafe ta da idonsa, amma ya kasa ce mata komai. "Zaid, waye kai?" Ya haɗe yawu yana faɗin, "Amegun." Ta girgiza kanta tana sauke hannayenta daga ƙirjinta. "I mean really you. Waye kai?" Ta kuma maimaita masa tambayar. Hakan ya saka zuciyar Zaid cikin kokwanto. To me take nufi da waye shi? Ko dai ta gano wani abu a kansa ne? Ina, ba za ta gano komai ba. Don haka ya haɗiye yawo yana faɗin, "I am a killer and drug trafficker. I am a goon." Ga mamakinsa sai ga ta sa hannayenta ta kewaya su ta bayansa tare da kwanta da kanta a ƙirjinsa. Sosai runguma ta bashi mamaki. Ya limshe idanunsa sannan ya buɗe. Kusan shuɗewar mintuna 5 kafin ta sake shi tana kallon fuskarsa. "Akwai wani rubutu da na taɓa karantawa. A rubutun an ce, idan har ka rungumi mutum na tsawon mintuna 5, to za ka fara yarda da duk abin da zai ce. Amma har yanzu ni ban yarda da kai ba. I will ask you for the very last time. Who are you, Zaid?" Raja ya haɗe wani kakkauran miyau mai ɗaci.
Sannan ya limshe idonsa ya buɗe su a kanta. Kana ya amsa mata da Zaid, Zaid Aliyu, Department of State Service, DSS Officer. Number 181, Guzape, Abuja. Michelle. Yaushe za mu je gidan Anna? Ta tambaya tana saka kayan kuliya da ta wanke yau da safe a cikin loka. Kuliya da ke zaune a bakin gado yana danna waya ya kalle ta. Me ya faru? Ya tambaya. Michelle ta girgiza kai tana saka wata riga a cikin lokar. Kawai dai ina kewarta ne. Sai ya ɗaga kafaɗarsa ta dama yana gyaɗa mata kai. Nan da sati ɗaya ne fa Teddy bear. Saurin me kike? Ta juya tana ci gaba da aikinta tare da faɗin, na gaji da zuwa school ne. Kuma mun kusa mu fara exams. Lokar ta rufe sannan ta juyo ta iso gare shi. Next time za ku fara NECO da WAEC, right? Mm. Ta amsa masa tana karɓar waya hannunsa. Lokacin danna waya ya ƙare. Let's fall asleep. Ya yi murmushi, ya kamo hannunta tare da zaune da ita akan gadon. Wayarsa da ke hannunta ya karɓa yana aje ta akan side drawer. Ya kwanta da ita akan gadon, sannan ya juya ya kashe wutar ɗakin. Shi ma ya kwanta yana kara ta a jikinsa. Abu Aswad, Michelle ta kira sunansa bayan wani lokaci. Hmm? Muryar Kuliya ta amsa ƙasa-ƙasa, alamun kamar ma ya fara bacci. Ya fitan anta a da wuya. Tar Kuliya ya buɗe idanunsa a cikin duhun ɗakin, jin ta ambato masa sunanta. Bayan da ya gama bincike ya gano komai a kanta, ciki kuwa har da fyaɗen da aka mata. Sai dai kuma baya son ya faɗa mata komai, don baya son hankalinta ya tashi, shi yasa ya bar wa cikinsa magana, ba tare da ya faɗa mata komai ba. Sharon ta ce zuwa gobe za a iya samo adres ɗin gidansu, ki kwantar da hankalinki. Ya faɗa mata don ta kwantar da hankalin nata. Wata ƙwalla ce ta taru a idon Michelle, kuma ba tare da ɓata lokaci ba ta silalo. Sai jin damshi Kuliya ya yi a gaban rigarsa, kasancewar kanta yana ƙirjinsa. Ya furzar da iska daga bakinsa yana ƙara ƙanƙame ta. Hafsat, na'am, ta amsa a raunane. Ni da kaina fa na ce miki zan gano miki inda take. Babu abin da zai same ta. Hawayen ta goge da kanta tana gyaɗa kai. I love you. Maza ki baccinki. I hate you. Ta faɗi tana lamshe idanta. Number 86, Garki 2, Abuja. Ƙarfe 10:20 na dare. Rabi'a. Tsaye take daga jikin diresin miran ɗakinta. A hankali ta aje wayarta da ke riƙe a hannunta bayan da suka gama waya da Jidda. Jiyowar da za ta yi, ta ji an buɗe ƙofar ɗakin. Ba shiri zuciyarta ta doka tsallen albarka a ƙirjinta har sau biyu. Don kuwa ko ba a faɗa ba, ko ba ta kalla ba, ta san waye. Hakan yasa ba tare da ko ta kalli ɓangaren ƙofar ba, ta juya ta fara fuskantar Mira. Allah ya sani, san ba ta son su haɗu. Ba ta son wani abu ya haɗa su. Tana jin kunyarsa da kuma kunyar kanta da ta yi masa mummunar fahimta. Tana ta zarginsa game da abin da san bai aikata ba. Me yasa zuciyarta ta yarda da abin da idanuwanta suka gani? Me yasa har take zaton shi zai iya aikata wannan mummunar ta'asar? Kai canta da ta kasance mace mai matuƙar son kai. Satinsu ɗaya da aure, amma far bata yarda su haɗu ba, ko da wasa. Kullum sai ta yi girki ta aje masa, amma ko kaɗan ba ta bari ya ganta. Ba za ta iya haɗa ido da shi ba. Ta kalli tsabar idonsa ta ce shi makashi ne. Ta ce za ma ta iya kashe shi. Duk da ba da gaske take ba, amma ai ta faɗa. Tunaninta ya katse a sanda ta ji tsayuwarsa a bayanta. Hakan yasa ta ɗaga idonta ta kalli fuskarsa ta cikin madubin da ke gabanta. Zai da ya ci gaba da kallonta da limsassun idanunsa. Tun bayan ranar da ya bayyana mata gaskiyar kasancewarsa ma'aikacin DSS, suka shiga wasan 'yar ɓuya da ita. Wataƙila kunyarsa take ji, wataƙila kuma bata yarda da abin da ya faɗa mata ba ne. Kuma dai me take tunani a kai? Shi dai bai damu ba. Damuwarsa ita ce rashin ganinta. Nisantarsa da take yi ya fi sosa masa rai. Shi bai ƙi a kullum ya kasance da ita ba. Ko da ko za su ci gaba da zaman doya da manjan ne. Dole ne ta sama musu mafita, don shi kan gaskiya ya gaji da wannan tazarar da suke ba wa juna. Amma ta Raja, Rabi ta limshe idanta sannan ta buɗe. Ko a dama ya ake karewa idan ta ji sunan, bare yanzu da sunan ya samu ƙari a gaba. Amma ta Raja, haka yake kiranta. Sai ta kasa amsawa, ta ci gaba da kallonsa ta cikin madubin. Raja ya limshe idonsa sannan ya buɗe. Ya yi taku ɗaya, biyu, wanda ya ƙara kusanta shi da ita. Sannan ya ɗaga hannayensa tare da zira sa a ƙugunta. Saka kewayo zuwa cikinta, kafin ya ja ta baya zuwa jikinsa. Ya sunkuyo da kansa zuwa wuyanta. Ba shiri Rabi ta rintsa idonta gam. Wai me yasa? Me yasa duk sanda zai taɓa jikinta irin haka sai ta ji wani sauyi tare da ita? Me yasa? Na yi laifi ne? Ko har yanzu ni maka shine a idonki?
Ya tambaya muryarsa na fita a hankali. Rabi'a za ta iya cewa sai da kalaman suka gama shawagi akan fatar wuyanta kafin suka isa zuwa kunnuwanta. A lokaci guda kuma sai ta ji jikinta ya ɗauki wani irin ɗumi, kamar wata wadda aka kara a jikin kendir. Kowace ƙofa ta gashi a jikinta ta buɗe, amma sai ta ture komai ta girgiza masa kai. Ya saka hannayensa yana jiyo da ita, ta fuskance shi. Ya sunkuya da kansa don samun damar haɗa ido da ita, amma far ta ƙi barin hakan ta faru. Dan nata idanuwa a kulle suke. Idan dai kika ci gaba da yin abin nan da kike yi, zan ɗauka cewar har yanzu baki yarda da ni ba. Da sauri ta buɗe idonta, don kuwa gwara ta sha kunya da a ce ya ɗauka cewa bata yarda da shi ba ne. A yanzu tana jin wani irin girma da ƙimarsa na ƙara hawa a cikin ranta. Wani irin kwarjini yake mata wanda ba za ta iya kwatanta irinsa ba. Mene? Na ji kamar an ce lion. Wai dama Raja ne lion ɗin da ake ta wasu Aliyu kwatance da shi? Shi ne wanda ake ta gaya musu cewar kowa yana son ya zama kamar sa? Ya Aliyu zai ji idan ya kasance Zaid ɗan uwansa shine lion wanda ake ta musu nuni da su zama kamar shi? Tarƙa shi, lallai da akwai sauran kallo. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.